Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na musamman akan zaɓen gwamnoni da kuma wakilan jihohi. A yau ne Asabar 18 ga watan Maris, inda ake zaɓen gwamnoni 28 a jihohi. Haka zalika kuma za a zaɓi wato a wakilai inda yawansu ya kai mutane 393. Yayin da gwamnoni 28 ke tsayawa takara, a cikinsu sabbi guda 17 ne, inda kuma sauran waɗanda ke neman su sake dawowa kan kujerunsu ne na zaɓen gwamnoni a jihohinsu daban-daban. Tare da ni dai mai gabatar muku da wannan shiri a yau, Fatima Abubakar, da kuma abokanan aikina wanda yanzu zan ba su dama su masu gabatar muku da kansu. Malama Safra, bismillah.
Sunana Safra Gamo.
To,
Da kuma
sunana Yusuf Yakubu Gabasa. Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka.
To, barka Malam Gabasawa. Tun ranar 11 ne ga watan Maris dai aka yi niyya a gabatar da zaɓen nan na gwamnoni, inda kuma hakan bai yiwu ba, inda kuma aka ƙara wato sati guda wato na aiwatar da dai wannan zaɓe na gwamnoni da majalisar wakilai na jihohi. To, a kamar da yadda rahotanni suke shigowa, a wasu wurare an yi zaɓe lami lafiya, inda kuma a wasu wurare an ɗan samu wasu dai abubuwa da suka taso, inda ake zargin wasu da cewa sun zo suna sayan ƙuri'u, inda kuma wasu ake zargin su da cewa sun zo su sace kamar akwatin zaɓe, inda kuma a wasu jihohi a yanzu mun samu rahotannin cewa har an fara ɗora wato sakamakon wannan zaɓen a na'urar wato sakamako na BVAS. Zaɓen na yau dai na 18 ga watan Maris ya biyo bayan umarni ne da kotun koli ta bawa hukumar zaɓe wato mai zaman kanta domin ta bata izini domin sake fasalin wato a na'ura da kuma yadda aka gudanar da zaɓe, saboda wasu zarge-zarge da suka taso a lokacin da aka yi zaɓen wato shugaban ƙasa a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya wuce. Zaɓen da na ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata shine babban zaɓe na Najeriya da aka yi a kan zaɓen shugaban ƙasa da kuma majalisar dattawa da na wakilai wato na tarayya baki ɗaya. Inda shi ma manya-manyan jam'iyyu 18 ne suka tsaya takara, wato su ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi musu rajista na musamman sabida zaɓen shugaban ƙasa. Inda kuma akwai a jam'iyyun adawa guda huɗu wanda su ne suka fi wato adawa da juna, kamar jam'iyyar APC, inda kuma jagoran wannan fatin shine Bola Ahmed Tinubu, sai kuma jam'iyyar PDP, inda shi ma jagoranta shine Abubakar Atiku Abubakar. Daga nan kuma sai jam'iyyar LP, inda ita ma wato a Peter Obi shine jagoranta. Sai kuma a jam'iyya ta ƙarshe, wato ita ce ta huɗu, ita ce jam'iyyar NNPP, ita kuma wato jagoranta shine a Dr. Musa Kwankwaso, inda kuma a wannan zaɓen wato jagoran jam'iyyar APC ne ya lashe wannan zaɓen. Kuma wannan jam'iyya ta APC ita ce jam'iyya wato mai mulki, ita ce jam'iyyar da ke ci yanzu, inda Bola Ahmed Tinubu shine aka ayyana shi a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe na shugaban ƙasa na 2023. To a Safara, kamar dai yadda kika ji ɗan tsokaci da na yi akan zaɓen shugaban ƙasa da kuma na gwamnoni da ake aiwatarwa a yau, to ban sani ba ko akwai wasu rahotanni da ke ma kika samo mana akan wannan.
Eto, a jihar Lagos, inda shi shugaban ƙasa wanda ya ci zaɓe a jam'iyyar APC, wato Ahmed Ya je ya ƙada nashi ƙuri'ar tun da safe, babu wani rikici, babu komai.
Bola Tinubu kenan.
Amma sai aka samu a wasu mazaɓan inda wasu suke kokawa, kama a VGC, inda wata jarumar Nollywood mai suna Omoni Oboli take cewa akwai mazaɓa guda takwas da suke daga ciki, amma hukumar zaɓe ta fito da shi waje, inda ta kafa rumfa guda uku. To, inda kuma take kokawa da cewa a zaɓen da ya shige na watan Fabrairu ba su samu matsala ba, kowa ya yi zaɓen shi lami lafiya. To, an dai bari akan za ta koma ciki ta ga me ke faruwa. To, har yanzu dai babu wani rahoto daga wajen nata.
Kamar ma a jihar Lagos din ne aka ce kuma akwai wata jaruman Nollywood ko Chioma.
Eh, Chioma Opata.
Wanda ita ma Ta ce kamar an kai mata hari, an ɗan abin nan
harin duka ɗinta ita ma ɗin a nan jihar Lagos ɗin ne duk.
To yanzu shi ma bari mu ji a daga gare shi, wato Yusuf Gabasa.
Na'am. To, Hajiya Fatima, barka da warhaka, sannu da ƙoƙari tare da Safarat da kuma abokin aiki Malam Rabiu da sauran dai 'yan uwa waɗanda suke sanya hannu wajen ƙoƙarin naɗe wannan shiri. Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum a karo na biyu. Kuma muna masu fara da godiya ga Maɗaukakin Sarki Allah da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci. Kamar yadda Fatima kika yi bayani, kuma 'yan ƙasa aka sani, da can 11 ga wata ya kamata a yi wannan zaɓe, sai kuma saboda wasu dalilai da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ɗage wannan zaɓe zuwa wannan rana ta yau ta 18 ga watan Maris 2023. To mun gode Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ya kuma nuna mana wannan lokaci. To wannan kuma kamar yadda aka sani, a wancan zaɓe da ya gabata an yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun dokoki na ƙasa, wato sanatoci da 'yan majalisunsu. Sai kuma yau a wannan rana ake zaɓen gwamnoni na wato jihohi 28. Akwai jihohin da ba za a yi zaɓen su ba saboda wasu dalilai wanda yawancin ku kun sani, ba sai mun faɗa ba. To bayan wannan jihohi, a cikin wannan jihohi guda 28 akwai gwamnoni guda 11 waɗanda wato suke neman a sake zaɓar su, sannan kuma akwai 17 masu neman kujerunsu. Waɗanda suke neman a sake zaɓen su ɗin nan su ne kamar akwai gwamnan Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Kwara, Nasarawa, Ogun, Oyo, Lagos, Yobe, Zamfara, sai kuma sauran. To bayan haka akwai 'yan takarar gwamna na dukkan jam'iyyu kimanin guda 418, sannan akwai 'yan takarar majalisun jiha daga dukkan jam'iyyu 10,231, sai kuma akwai mazaɓan 'yan majalisun jiha a jihohi 36, 993. To alhamdulillahi, tun da Allah ya tun wayewar gari mun ga, tun ma dai daren jiya mun ga a wasu birane, musamman birnin Kano, yadda wasu suka fara hawa kan layuka, suka fara wato domin dai su nuna shirinsu da wannan zaɓe na gwamnoni da kuma wato 'yan majalisun jihohi. To an wayi gari jihohi da dama a sassa daban-daban na ƙasar nan, duka wannan al'ummar nan jihohi sun yi tururuwa da jerin gwano domin su kakkaɗe ƙuri'o'insu, su zaɓi gwanayensu waɗanda suke so, suke ƙauna, suke so su zama shugabanninsu na madafun iko na wannan jihohi. To alhamdulillahi, mun ji batutuwa, mun ji abubuwa da suke faruwa. Wasu jihohi zaɓuka na gudana salin alin lafiya ƙalau, wasu jihohi kuma an ɗan sami tutsu na zaɓe bai tafi yadda ya kamata ba, an ɗan samu ɗan har-har hakan nan da ɗan wato 'yan rikice-rikice da kuma 'yan tarzoma da ba a rasawa, kamar yadda a zaɓuka da dama wanda suka gabata, tun da kan zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu har ma kuma na shekaru da dama da yawa da suka wuce. To Allah cikin ikonsa a zaɓen na yau akwai abubuwa da dama da suka faru. Mun ji mun gani, wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je a mazaɓarsa ya kaɗa ƙuri'arsa ga gwamnan da yake so da kuma ɗan majalisa wanda yake so na wannan mazaɓa tasa. Kuma wakazalika abin sha'awa, sabon zababben shugaban ƙasa na Najeriya Bola Asiwaju Tinubu, shi ma mun gani a birnin Lagos ya je ya kaɗa ƙuri'unsa a mazaɓarsa, mun gani wannan. Sannan kuma akwai shugabanni da dama waɗanda suka je suka yi su ma nasu zaɓen misali. Amma ɗaya daga cikin dai wanda ya fi ɗaure mini kai da kuma ba da mamaki shine tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda shi kuma bayanai suka nuna cewa ya arce, bai tsaya ya kaɗa ba. To amma kuma wasu suna cewa bai rasa nasaba da faɗuwa da ya yi a mazaɓarsa a zaɓen shugaban ƙasa.
Ya yi gudun kar a kuma.
Gara dai kai yayi zaɓen dai kenan.
Eh, to wannan kenan dai daga Yawanci abubuwan da muka ɗan leƙo a farkon fara, kuma kafin ki ƙara ba mu dama mu sake yin tsokaci akan abin da ya faru.
To a masu kallon mu, rahotanni sun sake nunawa cewa jihohin Abia, Akwa Ibom, Plateau, Taraba su ne suke da mafi yawancin 'yan takara, wanda 'yan takararsu kowanne sun kai ɗan takara mutum 18 da suke fafatawa. Inda kuma wato a jihohi da ta zo na biyu ita ce kamar jihar Akwa Ibom, Delta, Enugu, Kano, Rivers da kuma jihar Sokoto. Wato kuma jihohi da suke da ƙarancin 'yan takara wato su ne a jihar Cross River da kuma jihar Yobe. Wato 'yan takararsu ba su kai a yawan 'yan takarar da suka tsaya wato takara a wasu jihohin Najeriya ba. Bari kuma mu leƙa ga wasu jihohi mu ga yadda aka yi wa'annan zaɓuka. A Daura dai, kamar yadda abokin aikina ya yi bayani, wato ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je ya kaɗa ƙuri'arsa a mazaɓarsa, inda shi ma ya zaɓi wato gwamnan da yake so, kuma ya yi kira ga jama'a baki ɗaya da cewa yanzu siyasar Najeriya ta fi ƙarfin siyasar kuɗi. Haka shugaba Muhammadu Buhari ya ce. Ya ce yanzu siyasar Najeriya ta zama siyasa ce wanda kamar 'yan Najeriya sun goge, sun san abin da suke so. To ta sha ƙarfin siyasar kuɗi, kuma duk wanda ya baka kuɗi kana da 'yancin ka karɓi kuɗin, amma ka je ka zaɓi wanda kake so. Don haka ya ce shi baya fargaba kuma ba gudu ba ja da baya. Ya kyautata zaton cewa duk wanda za ku ga an zaɓa to ba dan ya ba da kuɗi ba ne, wato siyasa ce da mutane kowa ya zaɓi a wanda yake so haka.
Eh to, ina ganin yanzu kama yadda kika ce kowa ya zaɓi wanda yake so, kin ga akwai wayewa da mutane suke ganin ai yanzu ba wai kuɗin ba ne, amma wanda zai mana abin da ya dace a yi mana a matsayinmu na 'yan ƙasa Najeriya. Shi yasa zaki ga yanzu kowa yake cewa yana tunanin gwara na fita na je na zaɓi wanda nake tunanin zai yi mana aiki, ya yi ma ƙasa aiki, abubuwan da ake tunanin suke shafan ƙasa ko za a samu sauƙin su a gaba.
To a Malam Yusuf, game da wannan kalamai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi akan cewa yanzu 'yan Najeriya sun waye kuma sun goge game da wannan siyasa yanzu da ake yi, kai ma wani ƙarin bayani za ka yi a kai?
To, mun sha ji, kafin na zo kan bayaninki, akwai bayan waɗannan da suka kaɗa ƙuri'unsu su ma a zaɓensu, mun ji wasu 'yan takarkaru na gwamnoni na wasu jihohi su ma sun je sun kaɗa ƙuri'unsu. Misali, mun ga Abba Gida Gida na jihar Kano ya je ya yi zaɓe, yawwa, shi ma. Sannan mun ga abokin hamayyarsa Gawuna, shi ma ya je ya yi zaɓe. Sannan mun ga Binani.
Wai ban tari numfashinka ba, wato akwai wasu rahotanni ma da suka shigo akan cewa da shi da Abba Gida Gida da Gawuna mazaɓar tasu ma tazararta ba shi da nisa.
Tun da Gawuna na Nasarawa, wannan na Gwale.
Eh, ba su da nisa.
Kuma ana gani kuma cewa gashi dukansu kowa ya zo domin ya kaɗa ƙuri'arsa.
Akwai wata hoto ma inda zaki ga Gawuna ga Abba Gida Gida dai suna gaisawa, inda wani yake cewa, "Allah mun bar maka zaɓi, ga Gawuna Abba Gida Gida."
ga
Eh to, wannan dama akwai wani yare ko kuma wata magana da ake akan zaɓe, ba a yi siyasa ba da gaba ba. To dama kuma wannan abin da yake nunawa ɗin shine fa abin duka kamar sana'a ce ko kuma aiki ne wanda kowa yake da ikon yawwa ya gyara nasa domin ya ci moriyar abin, ya amfani abin. Ba wai gaba ba ne, ba faɗa, saɓanin abin da wasu magoya baya suke ɗauka abin ake tada jijiyar wuya, a zo a yi ta faɗa, ana ta masifa, a zo ana asarar rayuka ko da dukiyoyi da sauransu, wanda bai dace ba a fagen siyasa a zo ana yin haka. To, kan wancan batun da kika tambaye ni, waccan magana da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, hakika idan aka duba yadda zaɓe ya gudana a baya kafin ma dai wannan ɗin, wancan batun an sha cewa yawanci abokan hamayya na siyasa sun sha faɗa a lokacin yaƙin neman zaɓe cewa idan suka ba ku karɓa, haƙƙinku ne, in zaɓe ya zo Ku zaɓi ra'ayinku, ku zaɓi na Allah. To wannan ba sabon abu bane ba. To kuma furucin shugaba Muhammadu Buhari, wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Yana da kyau mutane su farga, su ankara, su lura, su sake sabon lale, su sake tunani, a yi karatun ta nutsu, a yi abin da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata, kan kuma abin da ya kamata. Shine mai wato mutane an sha, mutane da yawa sun warke.
Sun warke.
Wannan lokaci ne wanda ya kamata a ce a daidai lokaci irin wannan mutane sun yi wa kansu faɗa. An yi da yawa, an gani. Siyasa ta kuɗi ya kamata a ce ta zama tarihi a Najeriya. Mutane ya kamata a ce su tsaya su yi zaɓe, a yi zaɓe na cancanta, dacewa, ba wai ɗan abun na goro ko kuma ɗan abin cefane ko kuma kayan masarufi da za a ɗauko a raba wa mutane a ce su yi zaɓe, su zaɓi wani saɓanin abin da ya dace ya kamata ko kuma saɓanin ra'ayinsu ba. Hakika idan aka ga yadda ake zaɓen shugaban ƙasa, tun ma da kan shi shugaba Muhammadu Buhari ya san cewa abin da ya kawo shi wannan kujera ƙauna ce da soyayya ta talakawa, ba ta kuɗi ba. To amma kuma bayan zaɓen sannan mun ga zaɓe, kafin zaɓen sama da kuma bayan zaɓen sa mun ga abubuwa da yawa sun faru a duniyar siyasa, wanda kuma har a wannan zaɓen ɗin ma akwai zarge-zarge da suka fito na cewa ɗin wasu an ba da kuɗi, wasu ana zargi an ba da wasu abubuwa, duk akwai su. To amma dai zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata an gani cewa an yi zaɓe lokacin da babu kuɗaɗe a hannun mutane. Mutane suna ta ƙoƙarin abin da za su ci ma ko abin da za su sha ɗan ƙanƙani, da kuɗinka ya fi ƙarfinka, baka isa kai amfani da abu naka ne amma ya fi ƙarfinka. To kuma yawanci mutane ba su samu damar, masu hali ɗin ma waɗanda suke da niyya su raba wa wasu kuɗin domin a zaɓe su, su ma ba su ga kuɗin ba. To kin gani wannan idan aka duba ɗin, zaɓe ne na bana wanda ya zo da darussa da yawa wanda ba za su ƙirgo ba, wanda ya kamata mutane a ce sun koya, sun koyi darasi, sun yi hankali, sun ƙara tunani a kan zaɓuka masu zuwa na gaba. To saboda haka magana shugaba Muhammadu Buhari magana ce garanti wanda ya kamata mutane su sani cewa lokaci ko zamani na siyasar amfani da kuɗi ya wuce. In ma kuma bai wuce ba, daga wannan karan ya kamata a ce ya wuce. Kowa ya tsaya ya zaɓi abin da ya dace, abin da ya kamata, ba wai dan an baka ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ka je ka sai da yancinka, ka sai da mutuncinka, kuma ka je ka yi abin da daga bisani ma za ka zo kana da na sani, abin kuma ya zo ya dame ka.
To amma akwai wani mazaɓa, ban dai san ba a faɗi sunan mazaɓan ba, ga dai bandir ɗin sababbin 1000 dai ana bi layi
ana ko 500 ne ana bada, kuma ana ayyana musu fatin da ya kamata su dangwala.
Dangwalawa.
To amma ni zan so wannan mu ɗora shi akan zargi. Tunda duk da dai abubuwa ne wanda suke yawo a shafukan sada zumunta, kuma su duk abin da ka ga a shafukan sada zumunta, musamman mu a matsayinmu na masu aiki na jarida, ya kamata ya zamanto wato kamar tumbin jimuna. Akwai na ci, akwai na zubarwa. Yawa, abin da ya kamata kenan. So wasu abubuwa idan mun gani, za mu gaskata su. In muka tantance muka ga cewa daga sahihiyar hanya suka fito, yawa, sai mu tantance. To wannan abu da muka gani ta iya yiwa gaskiya ne an yi haka, ba abin da ba yi. Ta iya yiwa kuma abin wani ne ya zauna ya zana ya kirkira. Musamman muna duniya, muna kuma zamanin da kowa ɗan jarida ne, ana ta yaɗa labarai na ƙarya, ƙarerai, na ƙazafi, na ɓatanci, na zage-zage da tozarci da cin mutunci, wanda kuma bai kamata ba. To idan mun ga abubuwa irin wannan, suna faruwa, yes, amma kuma ba kowanne za mu yarda da su ba. Ba mu ƙaryata ba, ba mu musa ba, ba mu gaskata ba a lokaci ɗaya.
Haka a zalika a jihar Kano dai a mazaɓa ko Giginyu ake ce masa, to an kama wasu mata da aka ce sun zo domin su sayi ƙuri'a, inda ma ake ta ayyana sunayensu, gashi gashi dai da sauransu, kuma aka ce an lakaɗa musu duka ƙwarai da gaske. Jama'a sun dake su saboda sun zo da abin nan domin su sayi ƙuri'an mutane.
To, ban sani ba, na ga 'yar uwa kamar za ta, bismillah.
A'a, daman zan ƙara ne da cewa in za ka duba ma ka ga a zaɓen na jihar, kama na jihar Kano, inda shi mataimakin gwamna wanda yake jam'iyyar APC, wato Gawuna, kaga inda ya kada nashi ƙuri'ar, inda yake cewa Allah ya riga ya zaɓi wanda shi zai zama Gwamna a gaba. Hakan yana nuni da cewa kaga baya son wani tashin hankali, wanda duk abin da kowa ya ɗaga hankali a kai, Allah fa ya riga ya zaɓa. Ko ba haka ba ne? Yawwa, daman ƙarin da nake son.
To, kafin na zo kan ita wannan 'yar talika da aka kama da wannan ƙoƙari.
Gashi kuma ta sha duka.
Ga siyan maganin ciwon jiki.
Yau lalle kam.
In ma ta sha kenan.
In ma abin Ya tsaya a ciwon jikin kenan. Shi dama duk yanda shi ɗan adam, duk mutumin da yake da addini, ko ma dai in dai addini ne kake da shi, in dai kuma kana da hankali da tunani, ka san daidai, ka san ya kamata, ka san mulkin nan ba kai kake biya kanka ba, ba 'yan gidanku ne ba, 'yan uwanka ba, Allah ne yake bayarwa ga wanda ya so, a yayin da ya so, ta yadda ya so, ana so ko ba a so. Yadda shugaba Muhammadu Buhari ya zo zama shugaban ƙasar Najeriya kaɗai ya isa ya zama darasi ga duk wani mai neman kujera. Ya an yi gwagwarmaya, an sha fama, ba sai na faɗa ba, duk kun sani. To saboda haka wannan bayani da Gawuna abu ne mai kyau, ya nuna cewa bai ɗauka da zafi ba, kuma ya fawwala wa Allah, ya nuna cewa ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau, saɓanin abin da 'yan bani na iya
suke duk su ma su yawanci 'yan bani na iya suke ruruta Wutan wannan
yau wanda Yawwa. To kin ga wannan abu ne mai sauƙi, bai ɗauka da zafi ba, in dai har hakan yake nufi a zuciya, to kin ga ba za a samu damuwa ba. Kuma haka ya kamata sauran 'yan takarkaru su yi. Waɗannan su kuma mata, akwai abin takaici, Fatima, akwai abin ban kunya, akwai kuma abin wato rashin san daidai da rashin sanin ya kamata.
Ya kamata haka.
Harkar zaɓe kuma mu dai mun san dai mata dai, musamman ma a birnin Kano, duk inda mace take, koma dai a ina ne, ya kamata mace ta saya kanta mutunci. Harkokin zaɓe na titi yawanci ba nata ba ne ba. Mun san akwai waɗanda aka halatta musu su fito su yi aikin zaɓe, kamar 'yan bautar ƙasa da sauran wasu ma'aikata haka, wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ɗauke ta su zo su yi wannan aiki. Sannan kuma akwai a jami'an tsaro abokan aiki, akwai kuma a jami'an tsaro su ma wanda mata ne da sauransu dai, waɗanda akwai waɗanda mata ne su ma duk an ba su dama su zo su yi aiki. Kundin tsarin mulkin ƙasa, constitution, ya ba su dama, kuma hukumomin da suke wa aiki ko suke wakilta su ma sun ba su dama. Amma wannan kasassaɓa ce kuma tarangahuma kuma ganganci ne a ce ya mace, ya mace ko kuma 'ya'ya mata ku zo ku karɓi kuɗi.
Ina mahaɗin
Harkar zaɓen nan, mu muna nan muna aikin jarida, mun yi magana ni akwai 'yan uwana ko jiya watakila wasu kun ji ni ina magana akan cewa su kiyaye harkar zaɓe, ko musamman ma zaɓen can wajen mu wanda yake zaɓe ne wanda yake da haɗarin gaske.
Namiji mai ƙarfi ma
Na gargaɗe su, sannan yayana yake cewa a basu ƙannan su ma da wasu menene. To gashi gashi su je su yi, wasu suka je suka yi abin. To ina kuma ni ina tsoron maza zarata samari masu ƙarfi, masu jini a jika. Ina tunanin ya zaɓen domin su ba. To kuma ina ga mata har kuma ku riƙe kuɗi. Ki duba da irin rauni irin na mace, amma wannan mata wace irin jarumta ko kuma me suke nema ko kuma waye turo su su zo su yi wannan ɗanyen aiki? A baiwa maza mana. Namiji ma in yi wannan an san cewa ga dokoki, ga abubuwa na hukumar zaɓe, ga jami'an tsaro, ga irin dokoki da maganganu da aka yi da jan kunne da kashedi da aka yi akan mutane su kiyayi wani yunkuri na kawo kowace irin matsala a zaɓen nan.
su kiyayi
To amma kuma ki duba.
Saboda Hukumomin tsaro sun riga sun ba da wannan dama, aka ce duk wanda ya tada hankali kawai a ɗauki mataki ne sha mu yanzu magani.
To ki duba kuma a ƙarshen ƙarshe me ya biyo baya? To sun sa kansu cikin wahala, kuma suna can, Allah ne kaɗai ya san inda wahala za ta tsaya.
Dan shi kaɗai zai iya fitar da su.
Kin ga kama a nan Gwale da 'yan sanda suka ga kama za a ɗan ba su dai gane yanayin gurin ba, suka nema da a kawo musu ƙarin
Na'am, jami'an tsaro.
Abokan aikinsu, saboda gudun kar a zo a samu tashin hankali.
Kuma a rahotannin da muke samu yanzu a zaɓukan nan da aka yi na yau, an ce a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara ɗora sakamako a kan na'urar BVAS. Rahotannin sun nuna cewa an ɗora sakamakon zaɓe na mazaɓar wato 039 Ka gane, a ƙaramar hukumar Yenagoa a jihar Bayelsa da misalin ƙarfe 2 saura na ranar nan, inda a zaɓen majalisa aka ce jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 6, inda kuma PDP ke da ƙuri'u 13. Shine yanzu dai a rahoton da ya shigo akan sakamakon zaɓen da aka ɗora a Yenagoa. A kuma jihar abin nan a Imo, hukumar 'yan sanda sun kuɓutar da wasu wai ma'aikatan zaɓe da da safen nan aka yi garkuwa da su. To kaga wato a mazaɓar Ughelli da ke ƙaramar hukumar Ideato ta Kudu, wato a jihar ta Imo.
To, su kamar yadda aka sani, duk inda ake yin zaɓe, musamman zaɓe a nahiyar Afirka, kuma musamman zaɓe irin na Najeriya, amma alhamdulillahi muna samun ci gaba. Ko wannan zaɓen nan an gani an samu katafaren ci gaba. Zaɓe ne wanda ya zo yake da tsafta a kan na waɗanda suka wuce shekaru da dama da aka yi zaɓuka. To kuma wannan yunƙuri da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi na amfani da ɗora wasu bayanai masu muhimmanci zuwa wannan na'ura ta BVAS abu ne mai kyau. Kawai dai abin da ya kamata su yi, kuma na san ina kyautata musu zato sun yi, shine su yi ƙoƙarin ɗinke duk wata ƙofa, su toshe ta, duk wata ƙofa wadda za a sami wato kutse.
Ko wani rashin gaskiya.
Yawwa, wanda wasu musamman ma kutsen ma in kun zuba, saboda mun gani sau miliyan nawa kamar ministan sadarwa, tattalin arziki na zamani ya yi Yawwa, ya magana akan yunƙuri da aka yi na a yi kutse a tarwatsa zaɓen shugaban ƙasa.
13 ne.
To kuma na yarda da cewa lallai wannan hukuma sun yi ƙoƙari kuma sun ɗauki duka ƙwararan matakan da ya kamata su ɗauka.
Duk da cewa dai akwai kurakurai wanda dama an ce ɗan adam ajizi
ne. To wannan abu ne babu kuma shi kamar harkar zaɓe, Hajiya Fatima, nan ma duk inda ake yin zaɓe, musamman ma kuma zaɓe irin namu, ba ka rasa zaɓe da sayan ƙuri'u, ba ka rasa zarge-zarge na satar akwati ko akwatuna, ba ka rasa kai hare-hare da sauransu. To wannan abin da jami'an tsaro suka yi, sun yi aiki matuƙa, aikinsu ya yi kyau, kuma dama abokan aiki ne, babu yanda za a yi zaɓe yiwu babu tsaro. Kuma mun da muka gode wa Allah da kuma muke ci gaba da jinjina hukumomin tsaronmu shine har zaɓen ya wanzu ya gudana a sassa daban-daban na ƙasan. Mun ji yadda wasu suke kurari da kuma da surutai na rashin tunani da kuma cewa zaɓe ma su a wani a yankin su ma ba zai yiwu ba, ba wanda ya isa min. Amma kuma za ki ga yadda hukumomin tsaron nan suka jajirce, suka nuna cewa fa to maganin wane sai wane. Sannan suka zare ido suka je suka baza kayan aiki, dama matsorata ne. Sannan kuma gashi zaɓen ya gudana lami lafiya.
Duk baki ne kawai, babu da za su yi da.
Masu kallon mu, da fatan dai kuna jin tattaunawa da muke yi, wato na musamman game da zaɓen mu na yau, zaɓen gwamnoni a jihohi 28 da kuma na wakilai 993. Yanzu bari mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ƙayataccen shirin namu na Tozali a Yau shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na kwalliyar zamani, shirin namu na fitattu 10, shirin namu na Mu Leƙa Mujallar Tozali. Muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki. Ana haska shi shirin Tozali a Yau daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 na yamma a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, wato muna kan shiri ne na musamman akan zaɓen wato gwamnoni a jihohi 28 da kuma na wakilai 999.
Kamar yanzu dai a abokiyar aiki nan za ta mana bayani kamar akwai wasu rahotanni da suka shigo yanzu daga jihar Kaduna.
A nan jihar Kaduna, a Unguwar Rimi, a wani layi mai suna School Road, inda wani jami'an EFCC suke son su kama wanda za su ba da kuɗi don siyan zaɓe. A nan dai suka masa duka, suka ji masa rauni don wannan dai. To har yanzu dai ina ga ana ƙoƙarin a ga wanda suka yi mai wannan abin, inda gaskiya ya ma ji ciwo a kansa. Yanzu haka
Shi a wanda yake ƙoƙarin ya sayi ƙuri'un ne aka yi ma duka?
A'a, shi jami'in EFCC kenan.
Shi aka ma
Shi aka ma duka, aka ji mai ciwo yayin da suke ƙoƙarin kama wanda suke ƙoƙarin siyan zaɓe a nan jihar Kaduna kenan.
To, a Malam Yusuf.
Na'am.
An ce ana wata ga wata. Kaji kuma ga rahotanni daga jihar Kaduna. Ko da yake a jihar Kaduna ma da safiyan yau ni na samu labari, wani ya kira yake cewa ga su a mazaɓarsu suna zaɓe a Zaria, ana ba su taliya da 500 500.
To, wancan abin da mutane suka yi, in har haka din ne, to akwai rashin kyautawa gaskiya. Ya kamata a duk lokacin da ake yin zaɓe kuma abubuwa waɗanda ba su dace ba suka taso, ko kuma aka ga wasu suna yin wasu suna nuna wasu halaye ko ɗabi'u marasa kyau waɗanda za su iya kawo matsala ta gudanar da wannan zaɓe yadda ya kamata.
Wanda ko matsala aka san farkonsa ba a san ƙarshensa.
Yau Wato ya kamata a ce mutane su ba da gudunmawa da haɗin kai, ba wai jami'in gwamnati wanda in babu su zaɓen ba zai ba a ce an far masa, an wulaƙanta shi akan aiki ba wannan
sun ba da Kuma wannan ma ya ya zama rashin kunya da rashin bin doka da oda.
Bai kamata ba.
Saboda shi hukuma ai hukuma ne.
To gaskiya wannan ɗin bai kamata ba, amma ni dai alhamdulillahi wanda yadda zaɓen nan ya gudana, ni zan ce dai duk da ba mun ɗan ji wasu abubuwa waɗanda ba su yi mana daɗi ba, to amma gaskiya ni ko mahaifata na muna ta waya muna ji abubuwa yadda suke tafiya. To amma alhamdulillah zaɓe ya tafi yau yadda ya kamata, sai dai kawai dai abubuwan da ba a rasa ƙanana. Kuma dama babu wani zaɓe wai wanda yake wai ya zama gwani na gwanaye, to dole sai an sami Yawwa, ɗan harhar da wani akasi yawa nan da can da sauransu.
Sai an samu irin haka. Kuma idan ka yi dubi da abubuwan da suka faru yanzu, idan ka kwatanta da zaɓukan da aka yi daga baya da sauransu, wasu abubuwan ma da suka faru sun fi ƙazanta fiye da yadda aka yi wannan zaɓen, saboda wannan zaɓe ya nuna dai cewan Najeriya dai dimokuraɗiyya ta zauna da abin nan, ko in ce ta tsaya da ƙafafunta, inda kaga kusan da idan ana cikin jahilci ba a san abin da ya kamata ba, to yanzu kowa ya san kamar damarsa. Yawa, ba kamar da bane da za a tursasa maka a ce a kai wane ko kai wancan ko kai jam'iyya kaza. Yanzu mutane sun yi hankali saboda halin da aka tsinci kai a ciki. Kowa ya hankali, yanzu yana son ya bi cancanta ne, saboda a samu a kwato ƙasar nan daga halin da dukkanin 'yan ƙasar nan suka samu kansu, saboda abin da zai ya taso ko abin da ya taso, kaga ai bai ta'allaka kawai akan shugabanni ko masu kuɗi ko ma a'a, gabaki ɗaya ɗan Najeriya, da masu kuɗin da marasa shi da 'yan kasuwa, kowa ya ji a jikinsa.
To ai Fatima, in kika duba an ce jiki magayi.
Sunan wani littafi da Malama Safara ke son ta rubuta.
Lallai ka to an kuma an yi walƙiya an gama ta sarki. To saboda haka ya rage ga mutane su ƙara sabanta tunaninsu, a yi nazari. Yawa, a daina kuma wani abu guda ɗaya da wani darasi babba wanda ya zo ga al'ummar ƙasar nan a wannan lokaci shine wato an sami wani irin zaɓe wanda yawanci bai ya ba da mamaki a ƙasar nan. To mu a taƙaice, a dunkule, magana da za mu yi, shawarar da za mu bayar akan dukkan wani zaɓe ma mai zuwa nan gaba, wannan dai muna kyautata zato cewa da ikon Allah Subhanahu wata'ala kamar an yi an gama lafiya. Nan da jibi muna kyautata zaton cewa za mu ji shugabanni waɗanda Allah ya ba su nasara. To da yake kuma ba a kammala ba, yanzu hakan nan ana cikin ƙidaya, ta iya yiwuwa wasu guraren ma da aka ɗan samu tasgaro ana ta ƙoƙarin ɗinke baraka a gyaggyara a ci gaba da zaɓe da sauransu.
Watakila ma wani wajen zaɓen zai iya kaiwa har dare. To mu dai fatan mu da Allah ya sa a gama lafiya. Amma ga lokaci na gaba, an ga abubuwa kamar yadda zan sake wannan abin nan, an yi walƙiya, an gama ta sarki, an yi siyasa ta wata iri wadda duk wanda ya gani, an yi siyasa ta addini, an yi siyasa ta ɓangare, an yi siyasa wani lokacin ta ƙabilanci da sauransu, wanda duk bai kamata a ce a ƙasa irin wannan ana yin siyasa irin wannan ba. Siyasa mu da muka a yi siyasa ta 'yanci, a yi siyasa ta kishin wane irin mutum ne zai zo ya shugabance mu, a samu ci gaba a rayuwar al'ummar ƙasa ta bunƙasa, a samu ababen more rayuwa, makarantu su wadatu, asibitoci, hanyoyi, ruwan sha, wutar lantarki, matasa maza da mata su samu ayyukan yi. Ko da mutum bai fito daga ɓangaren ka ba, ko mutum bai fito daga addinin ka ba, ko da ba yaren ku ɗaya ba, in dai tarihin mutum ya nuna cewa yana da imani, yana da tausayi, mutum ne nagari, ya dace, ya cancanta a bashi dama, kawai a zaɓe shi. Amma in aka ce za ka wai sai naka wanda ya fito, wai sai ɗan ƙabilarka ko sai ɗan addinin ko sai ɗan ɓangaren ka, to ba za a je ko ina
ba. A irin aikata haka ne sai aka ce sai a bar wanda ya kamata a ce an zaɓa ya yi aiki.
an je Idan ƙabilar ka ɗin bai cancanta ba, bai dace ba, ka je ka zaɓe shi, ka cuci kanka, ka cuci wani. Idan ɗan addinin ka ɗin bai cancanta ba, bai dace ba, ka je ka zaɓe shi saboda tunanin cewa za ku haɗa wajen addini, ka cuci kanka, ka cuci 'yan ƙasa, ka cuci al'umma.
Kaga haka ya kawo mu inda mutane baki ɗaya a Najeriya akwai jihohi uku da kowa yake jira ya ga me zai faru a wannan jihohin, kama Adamawa tsakanin Aishatu Binani da Fintiri, Kaduna kuma tsakanin shi
Uba Sani.
Uba Sani da Ashiru, ga kuma Kano ana ganin me zai faru tsakanin Abba Gida Gida da shi kuma Gawuna. To mu dai za mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a da wanda kuma zai yi aiki al'umma ta ji daɗi.
To da yake kuma in zan ɗan ƙara wani abu akan wannan bayani na Safarat, dama akwai wasu jihohi wanda ake tunani cewa ɗin za a kai ruwa rana, za a yi gumurzu matuƙa. To wannan jihohi da ta lissafa ɗin nan akwai wasu daga ciki kamar guda uku ne. Idan aka so za a iya ƙara irin su Bauchi. Mun ji kamar bayanai ma na nuna cewa a Lagos gashi yadda zaɓen yake gudana. Mun ga wata ƙaramar hukuma da ake hasashe ɗazu da safe na gani cewa a fage misali wai kamar Labour Party za ta iya ci da sauransu. To in dai abin da muke kira mu shine nan gaba in za a yi siyasan nan gaba, wannan dai ido a buɗe shi sarai, a tsaya a dubi mutum, ba jam'iyya ba, ba addini ba, ba yare ba. Misali Kano da ta kawo misali, yaren su ɗaya, addinin su ɗaya da sauransu. To kuma misali idan kika duba a Adamawa,
shi ma addinin su ɗaya.
Yawwa, Adamawa in kika duba ɗin, yawwa, to Kaduna ne da ɗan bambanci.
A'a, ba bambanci ai shi.
A'a, ɗan takara guda biyu da ɗan bambanci ma idan kika duba, amma nan kuma ai kin ga babu bambanci, ko ba haka? Ai bambancin da nake ƙoƙarin na nuna kenan. Za ki ga kamar akwai guraren da suke da nan bambance bambancen haka, kamar a kudu ma kuma duka akwai wannan bambance bambancen. To amma dai abin da ake buƙata, abin da ake so shine mutanen wannan jihohi su tsaya su duba cancanta da dace, wanda abu ne wanda yake da wahala a lokaci irin wannan. Muddin ka ce wai kai naka, wai sai naka, sai naka, musamman ƙabila, musamman jihohin da suke da ƙabilu daban-daban. Yanzu kamar wannan magana da kike faɗa, matsalar Kano, Kano ba ta da wannan, ba ta da wannan, amma Adamawa akwai wannan matsala. An gani? Yawwa, ta ƙabilanci zai iya tasiri, addinanci zai iya tasiri, haka kuma a Kaduna nan ma zai iya tasiri, duk da kuma Kaduna musulman ne suka fi yawa. To duka akwai ire-iren waɗannan abubuwa wanda za su iya faruwa. To amma dai abin da ya fi dacewa shine a tsaya a duba cancanta da dacewa, shine kaɗai zai kai mu ga tudun na tsira. Amma in aka ce za ka duba nan wai nawa, a'a, to gaskiya za mu ta zama a gidan jiya.
Ya kamata a ce yanzu mun goge a siyasa, kuma muna la'akari da abubuwan da ƙasashen duniya su ma suke, rawar da suke taka a siyasa su, ya kasance mu ma mun yi koyi ga haka. Kuma duk da haka ya kamata a ce kamar a Najeriya a samu ko Ko gwamnati ko kuma masu ruwa da tsaki da za a ci gaba da faɗakar da mutane akan yadda ya kamata a yi siyasar nan. Ya kamata dai siyasan addini da ƙabilanci a ajiye shi a gefe, a yi siyasa yadda ya kamata kuma a dinga yin cancanta. Ta masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wato shirinmu na musamman na yau akan zaɓen gwamnoni a jihohi 28 a Najeriya. Kamar yadda dai kuka ji bayanai daga jihohi daban-daban, aka ce idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Ya kamata yanzu a matsayinmu na al'umma kowa ya kasance ya yi wayo, ka zaɓi cancanta, kuma ka kasance ka guji sa kanka a cikin matsaloli da ba su shafe ka ba. Shi siyasa ra'ayi ne, kowa ya zaɓi wanda ya ga shi ne yake ra'ayi, kuma kar wannan dalili ya kawo wani a saɓani tsakanin wane da wane ko tsakanin wata jam'iyya da wata jam'iyya, saboda duk abin da muke ma faɗa a kai muke fata shine a samu shugaba na gari. Kuma idan aka samu shugaba na gari, wato ya shafi kowa, kowa zai ji daɗin abin da ake ƙoƙarin a yi. To a masu kallon mu, sai kuma daga baya za mu kawo muku rahotanni game da sakamakon waɗannan zaɓuɓɓuka da ake kan yi, saboda har yanzu dai ba a samu takamamme ko jihohi da suka fito da hukumar zaɓe ta fito da zaɓo da sakamako wato a hukunce ba. Don haka mun dai yi amfani ne da rahotanni daban-daban da muke samu daga jihohi kuma daban-daban, amma yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bayyana wannan a sakamako a hukunce, mu ma za mu zo muku da ita. Tare da ni da na gabatar muku da wannan shiri a yau da abokanan aiki na, wato a Safarar Gani da kuma Yusuf Gabasawa da Rabiu Nasiru da Abubakar Sadiq, da ke cewa ku huta lafiya.